Saboda haka yanzu masu yawo da young sheikh su san inda za su kai young sheikh nan. Ba young sheikh ba da cijo ko old sheikh sai ya tafi a hankali don waɗannan gobaran almajiran Shehu Ibrahim na Banga. Billahi lazi. Ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. Ba su kan suka harare ka, wallahi sai gidan likita. Da izinin su muke tafiya, kuma ba dan wannan izinin nasu ba da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya zo. La ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basirati, mu ba makafi ba ne. Ga shi haka ku dube su da kyau, ba su haifi makafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa ana cewa wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan?
Ana baɗin cewa Izala da ɗariƙa abu ne daban-daban. Shin addininsu daban-daban ne? Addinin ɗariƙa daban ne, addinin Izala daban. Addinin ba Musulunci ba ne? Annabi ya ce mana wala tamutunna illa wa antum muslimuna ba? Wannan wani irin abu ne? Me yasa za mu muhimmantar da maslahan aqidan mu akan abin da ya shafi mai addinin mu? Idan ba mu haɗa kai akan la ilaha illallah ba, yaushe za mu iya kawo addinin nan a ci gaba? Wannan bawan Allah, cikin baiwan da Allah ya masa, yana iya karatu da Larabci, yana iya karatu da Turanci, yana iya karatu da Hausa. Akwai da yawa daga cikin malaman mu wa'inda idan ka zame Hausa, to shi kenan ba su iya cewa komai. Da yawansu su zo su gabatar da karatu ma da Larabci ba abu ne mai yiwuwa ba, balle a ce a yi da Turanci. Bai wanda Allah ya ma wannan bawan Allah, shin kamata a yi alfahari ko a nuna wani abu mai kama da hassada ko baƙin ciki? Yin haka ba daidai ba ne. Idan ba mu haɗu akan addinin Allah ba, akan me za mu haɗu? Akan me za mu haɗu? Shi kenan yau dan kana da aƙida ka daban, ina da aƙida ta daban, ya zama na kenan addinin mu daban-daban ne? Ba addinin Musulunci muke alfahari da shi ba? In ya zama ba addinin Musulunci muke alfahari da shi ba, to wani addini muke amfani da shi? Wani addini muke alfahari da shi? Dan Allah, dan Annabi. Kai, akwai gyara.